Karatu na 68, Magajin Wilberforce Sabon Salo. A karatu na baya mun tsaya inda A'i ta farkar da tsarin ruhinta, wani abu wanda bai taɓa faruwa ba a tarihi, wani abu wanda ya haska mata cewa wannan ruwa na magani da Yarima Ahmad ya ba su abubuwa uku yake yi ba biyu ba: zai warkar da kai, zai ƙara maka kuzari, ya ɗaga darajar mara izza ya kai matakin mai izza. Sannan kuma mafi mahimmanci zai buɗe tsarin ruhi na mutanen da ba su da izza, wani abu wanda shi ne dukkaninsu suka fuskanci cewa abun babba ne. A'i ta yi, mataimakinta Sahau shi ma ya yi. Daga can sararin samaniya, kyaftin ɗin da yake samansu wanda ya fi kowa sanin cewa ba su da izza ya gani, abokin faɗansa ya gani. Kyaftin ɗin ya haukace ya rufu a kan abokin faɗan nasa, yana ta kai masa sara da suka ta gefe da sama da ƙasa a ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa ya halaka wannan mutumi kafin labarin ya fita. Za ka iya cewa banda damuwa da kyaftin ɗin ya shiga a can ƙarƙashin ransa, annashuwa ce, farin ciki da kuma za ka iya cewa murna take tasowa. Ba yau ya zo duniya ba kuma ba ƙaramin ma'aboci izza ba ne, yana kuma da wayo da dabara tun daga lokacin da aka haife shi. Idan ba shi da waɗannan abubuwa to fa bai ma kamata ya kai matakin deba ba kuma ba zai kai ba. Saboda wannan dalili ya sa ya fuskanci cewa a cikin kowane hatsari akwai dama. Asali ma haka rayuwa take tafiya, iyakacin girman hatsarin da ka ɗauka, iyakacin amfanin da za ka samu idan harkar ta ɓulle. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa wannan ruwa idan dai har ya tabbata yana farkar da tsarin ruhi abu ne mai hatsarin gaske. To amma kuma a ɓangare guda za ka iya cewa shi ne babban makami wanda zai ba su dama su yi nasara a kan Yarima Ikenga, su ma yi nasara a kan dukkanin wani maƙiyinsu. Kuma ma dai banda wannan, ko da a ce ba su da wannan ruwa ko suna da shi, ƙungiyar King's Legion da Yarima Ikenga ba fa rabuwa za su yi da su ba sai sun ga bayansu. Mutuwan nan dai ita ce guda ɗaya, kuma dama tuntuni ita ake neman su da ita. Saboda haka dai magana ce ta cewa da suna da maƙiyi guda ɗaya yanzu ya zama biyu, eh sharrin ya ƙaru. To amma dai idan za a kalli abin ta ƙarƙashin ƙasa za a ga duk dai magana ce guda ɗaya. Ba su da buƙata a ɓangaren su su ƙi yin amfani da wani amfani na ƙarfi nasu saboda jin tsoron wata ƙungiya. Da ƙungiya ɗaya da ƙungiya biyu za ka iya cewa a halin yanzu kusan duk abin ɗaya ne a wajensu. Mutuwa ce dai kawai da rayuwa. Saboda haka ya sa yake wannan farin ciki, domin idan da a da za ka iya cewa ba su da wata dama ta yin nasara, a yanzu suna da ita. Me zai faru idan suka shiga cikin gari? Dubu ɗaruruwan mutanen da suke ciki da kewaye na wannan gari, musamman ma na wannan garuruwa da za su ƙara cinyewa, suka dinga farkan musu da izza, wanda a da abu ne wanda ba zai yiwu ba. Dole akwai iyakacin adadi na hatimi wanda kowane gari zai iya siya. Komai kuɗinka ba ka isa ka haura wannan adadi ba. Ta wannan hanya manyan ƙabilu da ita kanta daular Wilberforce da babban majalisa ta Wilberforce suke ƙayyade yanayin ƙarfin da sauran garuruwa da sauran ƙabilu za su yi. Komin ƙarfinka, iyakacin adadin hatiman da aka siyan maka dai shi ne iyakacin ma'abota izzar da za ka iya samu a kowane wata. Me zai faru idan ya zamanto cewa rundunarsu da yarimansu ba sa buƙatar wancan adadi, za su ci gaba da samar da ma'abota izza isar rayuwarsu? Za ka iya cewa ko mahaukaci ya san cewa wannan dama ce da ta sauka a tafin hannunsu wadda za ta ba su dama su juya akala idan dai har suka iya tsayawa a kan digadigansu suka kuma yi nasara a kan abokan gabansu. Yaƙi ya ci gaba da kasancewa, za ka iya cewa wannan ɓangare guda ɗaya ne na yaƙin, A'i da mataimakinta Sahu da kuma kyaftin ɗinsu. Zarar ka motsa ciki daidai tsakiyar katangar za ka samu cewa al'amarin yana nan bai canza ba.
Mutane ne suke ta ci gaba da hawowa kan katangar ɗaruruwansu. Sannan kuma rundunar Ahmad za ka iya cewa duk da yake cewa babu alamu na gajiya a tattare da su, to amma duk bayan mintuna raguwa suke yi. Ba don komai ba, ba kuma wai don an fi su ƙarfi ba, sai don saboda cewa an fi su yawa. Akan ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, musamman a fanni na al'amarin izza. Idan dai ba samu kai aka samu wani jarumi guda ɗaya ba wanda yake izzarsa ta haure misali, yawanci faɗa wanda yake na tsakanin tsara, dole za ka samu cewa rundunar da ta fi yawa ita ce da alamun nasara. Suna ta hawowa ta kan benen, ƙara ce take tashi da ƙugi na mayaƙa a saman katangar, ba ji ba gani. Tuni idanuwa sun yi jajawur, jini yana kwaranya, dukkanin inda ka duba za ka ga ƙura ce ta turnuƙe. Mafiya yawa daga sassa na katangar nan sun farfashe, wani wajen ma ya yi rami, mutane sukan zame su faɗa ciki. A wani ɓangaren ma idan ka hango za ka kasa bambance su wane ne masu kawo harin, su wa kuma aka kawo harin, saboda dai kacamewar da filin yaƙin ya yi. Ko ina da ina kawai ƙara ce da kuma kai ƙarar makamai a yayin da aka kai sara da suka yake tashi. Daidai wannan lokaci Ahmad da Nusi suna tsaye, abokan gabansu Nura Bayajidda da kuma wannan mutum Wa'adin Deba su biyu su ma suna tsaye suna fuskantar juna, kuma tuni Nura Bayajidda da Wa'adin Deba sun riga sun fara takawa suna tunkara inda su Ahmad suke. Takobin Ahmad wadda take ɗauke da launi na yalo da kuma taurari guda uku a samanta ta fara haske. A hankali a hankali tauraruwa ta huɗu ta bayyana, ya ɗaga takobin sama ba tare da yin kururuwa ko wani ƙaraji ba, ya ƙaddamar da ƙarfin duniyarsa, ƙarfin da yake ƙara wa kowane hari nasa ƙarfi da har da kaso 15. Ya tsalle kan iska shi ma ya kai wa wannan Wa'adin Deba sara, a yayin da ya ɗauke kansa daga kan Nura Bayajidda wanda tuni ya lura cewa Nusi ta kafa idanuwanta a kansa. Da taimakon Miyura Ahmad wadda tuni ya ƙaddamar da ita, izzarsa ta tashi daga shekaru 9,999 ta haura mataki har zuwa kan na 18,000 da ɗoriya. A halin yanzu idan ka ƙara ƙarfin duniyarsa za ka samu cewa wannan hari da yake kaiwa na takobin ɗorawa ya kai shekarun izza 20,000 har da 700 da ɗoriya. Daɗin daɗawa ita kanta takobin tasa takobi ce wadda take amfani da nauyi, saboda haka kafin ma ta ƙarasa waɗannan taurari sun fita daga tsinin takobin, sun bayyana a daidai saman abokin faɗan nasa, sun kuma kewaye shi ta hanyar samar da ƙawanya a samansa. Daga cikin ƙawanyan nauyi ne ya sauka, yana sauka ya danne abokin faɗan nasa zuwa ƙasa. Sai dai kuma Wa'adin Deba ba ƙaramin ma'aboci izza ba ne. Duk da hakan bai daina tahowa inda Ahmad yake ba, yana kawo masa sara shi ma tasa takobin. Ahmad yana da wata damar banda wannan. Kasancewar wannan mutum Wa'adin Deba ne, hakan yake nuna tuni izzarsa ta haura shekara 30,000. Duk da yake cewa ƙarfin fasahar Ahmad yanzu tana ɗauke da izza sama da shekara 20,000, to amma kuma duk da haka akwai rata ta sama da shekara 10,000 a ƙarƙashinsu. Saboda haka za ka iya cewa har yanzu wannan mutum Wa'adin Deba shi ne a saman Ahmad idan dai ana magana ne ta ƙarfi na dantse. To amma daidai lokacin da takubbansu suke niyyar haɗuwa a sama, a daidai lokacin Ahmad ya ƙara ƙaddamar da ɗaya ɓangaren na fasaharsa ta duniya wadda ta rage ƙarfin harin abokin gabansa da kaso 10 cikin 100. Kamar za ka iya cewa Duniya ita ce ta shanye harin, kaso 10 na harin ya shige cikin duniyar maimakon ya sauka a kan Ahmad. Hakan ya ƙara rage ƙarfin abokin faɗan nasa. Takubbansu suka haɗu, ƙara mai kashe kunne ta tashi sararin samaniya. Dukkanin su biyun sai da suka ja da baya, tunda yake dai ba su rage komai ba na dangane da ƙarfi a wannan hari da suka kawo juna. Ahmad ya ja baya da taku 2, shi kuma abokin faɗan nasa ya ja baya da taku 1. Tabbas deba deba ne, sannan kuma dai a ƙarshe ƙarfi na izza shi ne a saman komai. Ahmad ya girgiza kai ko da wannan tunani ya zo masa cikin rai. Tabbas ƙarfin izza yana da matuƙar ƙololuwan muhimmanci a dukkanin wani abu da ma'aboci izza zai. To amma har kullum koyarwar da Ahmad ya taso ya ji a gidan Wilberforce ita ce ƙarfin fasaha shi ne yake da sama da ƙarfin izza. Sai ka fara kawo ƙarfin fasaha a sama tukun sannan za ka kawo ƙarfin izza. Kuma shi kansa yanzu Ahmad shaida hakan ne, domin kuwa idan da asalin izzarsa ce to bai ma isa ya haɗa takobi ba da wannan mutumin da yake gabansa. To amma fasahohi daban-daban daban-daban kama daga kan Miura zuwa kan waccan duniyar ɓangarorinta guda biyu su ne suka taimaka masa, har ma yake iya tsayawa kafaɗa da kafaɗa da mutumin da ya ninninka shi izza sama da sau 3. To amma dai a ƙarshe akwai rata wadda take ta yi nisa da yawa, misali irin wadda a yanzu Ahmad yake gani. Ba da ban wannan ratar da ta yawa ba, babu yadda a ce shi ne ya matsa baya da taku 2, abokin faɗansa kuma ya matsa baya da taku 1. Duk da haka idan ka lura za ka ga akwai mamaki, matuƙan mamaki a fuskar wannan abokin faɗa nasa. Ya yi amfani da dukkanin izzarsa sama da shekaru 30,000. A bisa ƙiyasinsa zai sare takobin Ahmad tukun, sannan kuma takobinsa za ta ci gaba da tafiya ta je ta samu jikin Ahmad ta tsinke masa hannu. Ta haka zai nakasta Ahmad ɗin, ya tabbatar da cewa ya lalata tsarin ruhinsa tukun sannan ya ɗauke shi ya kai shi wajen manyansa. Ba da ban ma yanayin da ake ciki ba da kuma muƙamin Ahmad, da tabbas da hannunsa zai kashe shi. Amma babban abin da ya ba shi mamaki shi ne ko kaɗan takobin Ahmad ba ta ma samu rauni ba, har yanzu tana nan tana sheƙi, tana fitar da wannan haske ruwan ɗorawa, sannan kuma nauyin da yake ji daga jikin takobin ko kaɗan bai ragu ba. Kawai taku 2 Ahmad ya yi baya a yayin da shi kuma ya yi taku 1, banda haka ma da sai a ce ƙarfinsu ya zo ɗaya. Sai dai kuma a daidai lokacin da idanuwansa wanda suka daɗe suna kallon filin yaƙi, wannan ma'aboci izza ya fuskanci cewa tabbas ƙarfin harinsa ya shiga ta cikin takobin Ahmad ya kuma sauka a kan tafin hannunsa. Domin daidai sanda suka haɗa takobi ya ji takobin Ahmad ta ɗan yi rawa a tafin hannunsa. Hakan yake nufin tsananin zafin harin zai shiga kenan ya taɓa tafin hannun Ahmad. Kuma wataƙila a yanzu musayar wuta ta farko Ahmad ya daure. To amma kuma me zai faru a musayar wuta ta biyu? Me zai faru a musayar wuta ta uku? Ko da wannan tunani ya zo masa, sai gefen bakinsa ya ɗan ɗaga zuwa murmushi. Tabbas Ahmad jinin Wilberforce ne kuma babban jini, saboda haka bai ma kamata ya ci gaba da mamaki ba kasancewa Ahmad ya bayyanar da fasahohi wanda suka wuce sha'anin izzarsa. Eh tabbas a matsayinsa na wa'adin Deba, kuma ba wai gama garin wa'adin Deba ba, wanda ya taso tun yana yaro ana zuzuta ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ana yabonsa, shi shi kaɗai ya isa ya zama sarki a garinsu. Ya isa ya zama yana da masu yi masa biyayya duk inda ya juya. To amma kuma dai duk da haka ya fuskanci abokin faɗansa shi ma ba ƙarami ba ne, kuma in dai akwai alamu na nasara shi kenan abin da yake buƙata. Daga baya bayan ya yi nasara babu wanda zai kewaya ta bayansa yana munafunci akan cewa ya kasa cin galaba akan ƙaramin ma'aboci izza wanda yake matakin sammai. Nasarar kawai ita yake buƙata. Ya ƙara yin tsalle sama ya kai sara kan takobin Ahmad.
Lokacin da takobinsu suka haɗu, ya ƙara jin takobin da take hannun Ahmad ta ɗan yi rawa. Daidai lokacin da ta ɗan yi rawa, tabbas farin ciki ne ya ƙara bayyana a cikin zuciyarsa. Ya san cewa ƙarfin harinsa baya tafiya a banza. Saboda haka juya takobin ya kawai ya ƙara kawo wa Ahmad sara ta gefe, sara mai wahalar karewa. Ahmad ya tsalle baya a yayin da ya karkace sama akan iska ya ƙara tare takobin. Tabbas kowane hari da abokin faɗan nasa yake kawo masa yana ɗauke da tsananin ƙarfi na izza, izza mai yawan gaske. Duk da yanayin ƙarfi na Ahmad da ya samu da taimakon duniyar tasa, yana jin nauyin harin, yana kuma ji yana dukan tafin hannunsa kamar kai ka ce takobin tafin hannun nasa take yankawa. To amma kuma banda wannan shi kenan, abin da abokin faɗansa bai fuskanta ba shine ƙarfin fatar Ahmad ya wuce duk inda yake tunani. Kuma a dukkanin jikin ɗan adam fatar tafin hannu tana daga fatar da tafi kowacce tauri. Saboda haka abin da abokin faɗansa yake jira ya gani zai daɗe bai gani ba. Suka ci gaba da musayar wuta. Bayan kimanin musayar wuta sama da 30, sai farin cikin da yake zuciyar wannan wa'adin dai ba ya fara yin ƙasa. Ya yi tunanin tun daga musayar wuta ta 10 zai fara ganin jini yana zuba ta hannun Ahmad, amma har yanzu babu alamun haka. Shin dukkanin wancan hare-hare tafin hannunsa ne yake ɗauka kenan? Kwatsam sai ya tuno cewa wannan mutumi da yake gabansa yana da tsananin taurin fata. A lokacin fuskarsa ta duhu. Idan abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, nasararsa tana nesa. Shi ma Ahmad a nasa ɓangaren za ka iya cewa fuskarsa duhun te, kasancewar dai ya lissafa cewa tabbas in faɗan ya ci gaba da tafiya a haka, wannan ma'aboci izza duk da yake ya kai wa'adin deba ba zai iya yin nasara a kansa ba. To amma kuma akwai matuƙar yiwuwar dukkanin mutanen Ahmad su ƙare, katangar garin ma ta ƙarasa rugujewa, waccan runduna kuma da suka shiga garin ta bayan fage su ƙarasa kashe mutanen garin, su ɗebe musu dukiya, su lalata masa waccan gona da ya bayar ake killace masa ita. Saboda haka dai dole yana buƙatar wata babbar fasaha. System, wai yaushe za ka gama yin lissafin naka ne? Ina buƙatar fasaha yanzu yanzu. Idan ba haka ba, to fasahar ma da za ka bani za ta zama ba ta da amfani idan bayan sai an gama yin nasara a kaina ne. Ahmad ya tura system saƙo ta cikin zuciyarsa. Tuntuni dai sama da kimanin minti 10 kenan suka yi magana da system ɗin, ya kuma ce masa akwai fasahohi guda biyu. Zai kuma ba shi bayanin wannan fasahohi, to amma kuma har yanzu bayanan fasahohin ba su sauka ba. Yana ma cikin maganar wani harin ya ƙara tarewa. A wannan karan sai da ya ja da baya taku 3, saboda dai bai tattara dukkanin hankalinsa ba akan tare harin, rabin hankalinsa yana kan system ɗin yana mayar masa da saƙo. Ba tare da ya ba shi lokaci ya ƙara hutawa ba, wani harin ne ya ƙara sauka a kansa. Ahmad ya kula cewa bayan kimanin hari 10 babu abin da yake yi banda tarewa, ko da ya yi ƙoƙarin ya mayar da martani hakan baya yiwuwa. Daɗin daɗawa kuma dukkanin mutanensa da suke ta faɗuwa a gefe, yanayin izzar Ahmad ya riga ya je kansu. Yana gani a lokacin da A'i ta tsaya domin dai ragowar 'yan uwanta su samu su ja da baya, ba da ban hakan ba da mutane da yawa za su rasa ransu a lokaci. A lokacin sai ya ƙara jin wannan mace mai suna A'i ta ƙara shiga ransa, tabbas jaruma ce wadda ya kamata ya ɗaga darajarta ta zamanto daga cikin na gaba-gaba a cikin rundunarsa idan dai har ta samu ta rayu a wannan rana. Daidai wannan lokaci ne kwatsam ba zato ba tsammani kawai sai ya ga A'i ta farkar da izzarta. Tsarin ruhinta ya buɗe, daɗin daɗawa ma kuma ta bautar da aljaninta. Ya karanta izza shekara 101 a cikin jikinta, sannan kuma Ga wannan babban sinadari mai kama da na ruwa baƙi tana sarrafa shi. Tsananin mamaki ne ya bayyana a kan fuskarsa. Dukkanin wata damuwa da take kan fuskar tasa ta ɓace, domin kuwa ruwansa ne ya bayar, maganinsa ne ya jiƙa. Idan a ce A'i da kyaftin da shi kansa Sahabu za su yi kokwanto, shi ko kokwanto ɗaya baya yi, yana da tabbacin cewa wancan ruwa ne ya wannan aiki. Za ka iya cewa kafin ma A'i ta fuskanci abin da yake faruwa,